Barkanmu da dawowa. I'm stretching because I'm so tired. Ina miƙa ne saboda na yi matuƙar gajiya. She tiptoed in order to pluck the mango from the tree. Ta yi ɗage don ta tsinko mangwaro daga bishiya. She crawled to turn off the gas because of dizziness. Ta rarrafa don ta kashe gas ɗin saboda jiri. He squatted down to ease himself. Ya tsuguna ƙasa don ya kama ruwa. She spotted her teacher and crouched behind a wall. Ta hango malaminta sai ta sunkuya a bayan katanga. He just passed hunching because of decoration. Ɗazun nan ya wuce yana ƙwambo saboda ado. He cross-legged in a mosque supplicating. Ya tanƙwashe ƙafa a masallaci yana addu'a. I found him supine at the beach sniffing the sun. Na same shi a rigingine a bakin kogi yana shaƙar rana. She frowned to avoid being pictured. Ta yi rubda ciki don gujewa kar a ɗauke ta hoto. She couldn't speak because of sore throat. Ta kasa magana ne saboda ciwon maƙogwaro. I started sneezing. My nose got dried. Na fara atishawa. Hancina ya bushe. I fell on a stone and got bruises on my elbow. Na faɗa a kan dutse na kukkuje a idon sawuna, na kukkuje a gwiwar hannuna. She twisted her ankle when running to get on the school bus. Ta gurɗe idon sawunta yayin da take gudu ta shiga motar makaranta. He gave up smoking because he is afraid of lung cancer. Ya daina shan taba saboda yana tsoron ciwon dajin huhu. Please help me push the car to the side of the road. Don Allah taimaka min mu tura motar nan zuwa gefen hanya. He pulled her lest she fell into the gutter. Ya janyo ta don kar ta faɗa cikin kwatar. I can't lift her bag off the ground. It is so heavy. Ba zan iya ɗaga jakarta da ƙasa ba. Ba zan iya ɗaga jakarta da ƙasa ba. Tana da nauyi sosai. The thugs dragged the dog's corpse and dumped it in a garbage. ‘Yan dabar sun jawo gawar karen sun yarda ita a kan bola. She climbed over a wall to save the baby. Ta haura ta katanga don ta ceci jaririn. She leaned against the wall to rest. Ta kishingiɗa a jikin katanga don ta huta. The boy jumped into the river for his ball. Yaron ya yi tsalle cikin kogi saboda ƙwallonsa. She crawled in the room to search her purse. Ta yi rarrafe a cikin ɗakin domin binciken jakarta. She tripped over a cat last night and hit her nose on the tree. Ta yi tuntuɓe da mage daren jiya ta buge hancinta a jikin bishiya. He fell down the stairway and nearly broke his neck. Ya faɗo daga matattakalar bene ya kusa karya wuya. It is quite muddy outside. Be careful not to slip and fall. Da akwai caɓi sosai a waje. Bi a hankali kar ka zame ka faɗi. He fell off a bike and hurt his head. Ya ranƙwalo daga kan babur ya ji ciwo a kansa. An old woman collapsed in the market and was rushed to a hospital. Wata tsohuwa ta yanke jiki ta faɗi a kasuwa, sai aka garzaya da ita asibiti. My feet are still wet. I have just stepped in a cold puddle. Ƙafafuwana har yanzu da danshi. Ɗazu ne na taka caɓi mai sanyi. The man has said something rude so that she slapped him.
Wata maganar banza mutumin ya faɗa mata, shi ya sa ta dalla masa mari. There was nothing she could do. The thief just grabbed her handbag and ran. Ba abin da za ta iya yi, ɓarawon fizge jakarta kawai ya yi ya gudu. She stamped the spider on the floor. Ta take gizo-gizon a kan siminti. The queen waved the flag of victory. Sarauniyar ta filfila tutar nasara. You must shake the bottle. You must shake the bottle before you take the medicine. Dole ne ka jijjiga kwalbar kafin ka sha maganin. She tiptoed into the house so that no one noticed her arrival. Sanda ta yi ta shigo gidan, shi yasa ba wanda ya lura da isowarta. He was badly injured. He was limping over the side of the to the, to the side of the stadium. Ya ji mummunan rauni, shi sa ya riƙa ɗingishi, ya caccangala ya koma gefen filin wasan. It was after we had the lunch we strolled round the zoo. Bayan mun gama cin abincin rana ne muka zazzaga gidan zoo. I leaped from the window to catch a dove. Daga kan taga na dirgo don in kama tattabara. I hate wandering in a strange town because of questions. Na tsani garari a baƙon gari saboda tambayoyi. She raced home to tell her parents that she had passed the exam. Ta tsere gida don ta faɗa wa iyayenta cewa ta ci jarabawar. He loves the sight of money. Yana ƙaunar ganin kuɗi. I hate the feel of snake. Na tsani taɓa maciji. I love the sound of supplication. Ina ƙaunar sautin addu'a. I hate the taste of liquor. Na tsani ɗanɗanon ababen maye. I love the smell of spicy dish. Ina ƙaunar ƙanshin abinci mai kayan ƙanshi. Could I open the window? It stinks in here. Ko zan iya buɗe taga? Cikin nan wari yake. I tasted the soup. It is delicious. Na ɗanɗana miyar. Kai, ta yi daɗi. I looked at the photos you gave me. They are fantastic. Na kalli hotunan da kika bani. Kai, sun yi kyau. I listened to the world news in the morning. Ina sauraron labaran duniya da safe. He spotted his father on the side of the garden. Ya hango babansa a gefen lambun. She wished it was her wedding when she gazed at the lace. Ta yi burin ina ma a ce bikinta ne lokacin da ta kafe leshin da ido. Yayin da ta kafe leshin da ido. She glanced at her watch when she was told that she was late. Ta yi maza ta kalli agogonta da aka ce mata ta makara. He stared at the room in surprise of who broke it. Ya kafe ɗakin da ido cikin mamakin wa ya karya shi. He peeped through the curtains to watch the fight. Ya leƙo ta tsakankanin labulaye don ya kalli faɗa. To yanzu kuma za mu yi dubi ne akan yadda ake amfani da demonstrative pronouns don nuni da abin da ke nesa, wato that da those. Misali, that is the sun, waccan rana ce. Those are the suns, waɗancan ranoni ne. That is the moon, wancan wata ne. Those are the moons, waɗancan watoti ne. That is a star, waccan tauraruwa ce. Those are stars, waɗancan taurari ne. That is a mountain, wancan tsauni ne. Those are mountains, waɗancan tsaunuka ne. That is an aeroplane, wancan jirgin sama ne. Those are aeroplanes, waɗancan jiragen sama ne. That is an umbrella. Waccan lema ce. Those are umbrellas. Waɗancan lemomi ne. That is a flower. Waccan fure ce. Those are flowers. Waɗancan furanni ne. That is a cat. Waccan kyanwa ce. Those are cats. Waɗancan kyanwoyi ne. That is a mirror. Wancan madubi ne. Those are mirrors. Waɗancan madubai ne. That is a coat. Waccan coat ce. Those are coats. Waɗancan kwata-kwatai ne. That is a cloth. Wancan tufafi ne. Those are clothes. Waɗancan tufafuffuka ne. That is a shoe. Wancan takalmi ne. Those are shoes. Waɗancan takalma ne. That is a belt. Wancan maɗaurin wando ne. Those are belts. Waɗancan maɗauran wando ne. That is a button. Wancan maɓalli ne. Those are buttons. Waɗancan maɓallai ne. That is a ring. Wancan zobe ne. Those are rings. Waɗancan zobba ne. That is a necklace. Wancan abin wuya ne. Those are necklaces. Waɗancan ababen wuya ne. That is a kerchief. Wancan ɗankwali ne. Those are kerchiefs. Waɗancan ɗankwalaye ne. That is a sock. Waccan safa ce. Those are socks. Waɗancan safuna ne. That is a skirt. Wancan buje ne. Those are skirts. Waɗancan bujika ne. That is a bracelet. Wancan awarwaro ne. Those are bracelets. Waɗancan awarwaraye ne. To, ga yadda su ma muka To, ga yadda su ma muka ɗan haɗa maganar Turanci da su. That sun is very hot. Waccan rana tana da zafi sosai. That moon is very bright. Wancan watan yana da haske sosai. That star is twinkling. Waccan tauraruwar tana walwali. That mountain was difficult to climb. Wancan tsaunin ya yi wahalar hawa. Those aeroplanes hover over the city. Waɗancan jiragen sama suna shawagi a saman birnin. Those windows are closed. The residents traveled. Waɗancan tagogin a kulle suke. Mazauna gidan sun yi tafiya. That umbrella was broken by wind. Waccan lemar iska ta karya ta. That cat squandered those flowers. Waccan kyanwar ta lalata waɗancan fulawoyin. Ya zuwa nan, na tabbata shi ma demonstrative pronouns ɗin da ake nuni da abin da ke nesa kun fahimci yadda ake aiki da shi. Don haka, kada ku yarda a yi muku layar zanar Turanci, da kun ji an ce "What is that?" Mene ne wancan? Sai ku tsunduma cikin rumbun misalan da muka bayar, ku samo salo ku ce, "That is a train." Wancan jirgin ƙasa ne. In ko cewa aka yi, "What are those?" Mene ne waɗancan? Sai ku ce, "Those are ships." Waɗancan jiragen ruwa ne. Idan muka tankaɗe, za mu ga cewa duk da cewa demonstrative pronouns kalmomi ne da ake amfani da su don nuni, amma sun kasu gida biyu ne. Na ɗaya, waɗanda ake nuna abin da ke kusa da su, wato these in abin guda ɗaya ne, da kuma these in abin ya fice ɗaya. Da kuma na biyu, waɗanda ake nuna abin da ke nesa da su, wato that idan abin guda ɗaya ne, da kuma those idan abin ya fice ɗaya.
Ya zuwa nan, na tabbata kuma kun fahimci yadda za ku ƙirƙira sentence da demonstrative pronouns. Don haka, ga su nan na ba ku su halak malak, sun zama hadimanku daga yau. Da zarar kuna son aika saƙon nuni da Turanci, ga 'yan aike nan demonstrative pronouns. Ga 'yan aike nan demonstrative pronouns. Ku zaɓi duk wanda kuka ga zai dace ku aike shi. Allah ya ba da sa'a. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, kuma muna sanar da ku cewa muna gabatar da online English teaching, wato koyar da Turanci ta intanet. Don samun ƙarin bayani akan wannan shiri da kuma wasu kayan ƙanshin haɗa farfesun Turanci, a duba littafin da wannan academy ta wallafa mai suna A Seven Cotyledon English Method, koyon Turanci ta hanyar ƙwar bakwai. A madadin Mahmuda Shehu English Academy nake cewa mu zama lafiya.
I dislike to infect HIV for my safer life. HIV, remember, is killing and is total life.
She dislike to infect HIV for her safer life. HIV, remember, is killing and distorting lives.